الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء بدأ كراتمنا الشمائل المحمدية واللفن الإمام أبو عيسى الترمذي، أنا مسلاتينا Sabo Bauro Street. A yau insha Allah za mu yi darasi na biyu, kuma za mu tashi حدثنا محمد بن بشار يعني العبدي قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سميت البراء بن عازب يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا مربوعا بعيد ما بين المنكبين، عظيم الجمة إلى شحمة أذنيه، عليه حلة حمراء، ما رأيت شيئا قط أحسن منه. وانا حديث بخاري da Muslim suka ruwaito shi, muttafaqun alaihi, ma'ana Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Hadisin daga Barra bin Azib, Abu Ishaq ya ce ya ji Barra bin Azib yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulan, manzo Allah sallallahu ya kasance mai tattausan gashi ne, shine ma'anar rajulan, wato gashinsa bara ka ce mai kekke haka mai tauri ba, kuma ba wanda yake tunkure ba, wanda yake dudunkule ba, shine ma'anar rajulan, ba rajulan ba ne, rajulan. Rajulun shine mutum, rajulun wanda gashinsa yake da ɗan taushi, ba dunkulalle ba, ba mai keke ba, rajilun kuma mai tafiya da kafa. So za mu yi taɗuwa da kalmomi masu wahalan fassara a babin farkon nan sosai, saboda siffa ce ta halitta, ba abu ne ba larabci da aka saba yin sa ba. Marbu'an, sannan kuma matsakaici ne a tsawo, amma ya fi kusa da dogo, wato ba za ka ce masa gajere ba, ba za ka ce masa dogo ba, amma ya fi kusa da dogo, saboda tsawo ya fi zama ado fiye da gajetta. Shi yasa za mu zo can gaba inda za a ce ya fi kusa da tsawo ɗin. Shi ne ma'anar marbu'an da rab'an, duk ma'anar su ɗaya, wato matsakaici, matsakaici. Amma na sha bayani cewa irin dogayen da ba irin su ne dogayen yanzu ba, saboda kullum ƙara baya ba ake a gajetta. Sannan ba'ida ma bainal mankibai, sannan mai manisancin tsakanin kafaɗu guda biyu ne, wato yana da faɗin kafaɗa kenan, ba ɗan dunkulalle ne haka ba. Sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan kyan halitta ne. Azimar jummati, mai girman gashi ne, ila shahmati uzunaihi, har izuwa ga wato ƙarshen kunnensa, wannan ɗan abu mai laushin nan na kunne, wato gashinsa yakan gangaro har ya zo ƙarshen kunnensa. Suka ce shahama, wasu suna fassara shi da farfajiyan kunne, amma na nufin ƙarshe, nama na ƙarshe mai ɗan laushin nan. Saboda gashinsa yakan gangaro har ya zo wannan waje. Kenan manzala sa sama ba mai yawan aski ba ne, baya kwalkwal sai idan lokacin aikin haji ko umra. Alaihi hullatun hamra, kuma a tare da shi akwai asin da asin. Hulla shine asin da asin, hamra ja, wato riga da wando iri ɗaya, ko zani da mayafi ya zama iri ɗaya, shine hulla. Saboda in ka sa rigar za ta sauko har kan wando, in mayafin ne zai sauko har kan zani. To shine asin da asin kenan da Hausa, kuma hamra wanda yake ja, amma ce ba jaja zur ba, don hadisi ya hana jaja zur. Ma ra'aitu shay'an qatta, ya kamata a ce qattu ne. Ma ra'aitu shay'an qattu ahsana minhu, ban taba ganin wani abu ba qattu da dai ahsana minhu wanda ya fi shi kyau. Ba abun da na taba gani yafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyau. Wato Barra bin Azib ba maganan wai ban taba ganin wanda ya fi shi, kowane irin abu, komin kyan abu, ban taba ganin wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan hadisi yana gaya mana manzala sama matsakaici ne, tsawonsa daidai ne wanda bai wuce kyau ba, za a ce tsawo ne mai kyau. Sannan kuma yana da faɗin kafaɗa, ba a dunkule yake haka ɗan siriri kafaɗa ba.
Sannan yana da gashi, gashin ko yana gangarowa har kan kunninsa. Wannan shi ma ado ne. To sai dai kun san zamani yana canjawa. Irin wannan gashin yanzu mutum ya bar shi har ya gangaro kan kunnensa, to aibi ne. Domin a yanzu a ɗabi'a na musulmi ba sa irin wannan, amma da Larabawa suna yi kuma ado ne. To kuma sai zama wasu mutane ne daban suke barin gashin su ya dinga gangarowa har ƙasa, ba wayanda ba mutanen kirki ba. To kai sai ka nisanci irin wannan, sai ka dinga fita siffarka irin ta mutanen kirki, kar ka siffantu da siffan wayanda suke ba mutanen kirki ba. Yace sannan kuma yana sa asin da asin. Wannan shine ƙarshen ado, ya zama na riganka da wandonka kala ɗaya. Wa in kana zamani yana canja wani abu ko irin masu zanzaron nan galibi zaka ga abin nan t-shirt ɗin ko shirt ɗin daban ko t-shirt ɗin daban, wandon kuma daban. Amma a ko al'adar mu a da, in mutum ya sa riga daban wando daban aibi. Yanzu misali a ce ka sa jamfa da wando, sai ya zama wandon daban jamfan daban, to sai a dinga ganin gayun bai yi ba. So amma an ce asin da asin iri ɗaya ne, to shine cikan gayun kenan. To shi yasa yanzu ma da yake wadata ta shigo mana, yana da wuya ka ga mutum rigansa daban wandonsa daban, sai dai in jallabiya ya sa, saboda in a tsaye yake ba a ganin ta, ba a ganin wando. Yace ban taba ganin abun da ya kai shi kyau ba, kamar yadda Sami Sabi ke cewa abin nan wa ajmala minka lam tara qaddu aini wa afdala minka lan talida nisa. Ido na bai taba ganin wanda ya kai ka kyau ba, ko mata ba za su haifi wanda ya fi ka daraja ba. Wannan hadisi ingantacce ne, hadisin Bukhari da Muslim. Shi hadisi na gaba, haddathana Mahmud ibn Ghailan قال حدثنا وكيع قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال ما رأيت من ذي لمة في حلة حمراء أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم، له شعر يضرب منكبيه بعيد ما بين المنكبين، لم يكن بالقصير ولا بالطويل. شكون حديث إمام مسلم يرويتوش ingantaccen hadisi. Hadisin daga Barra'u bin Azib, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ma ra'aitu min zi limmatin, ban taba ganin ma'abocin tukulluma ba. Limma shine gashin da ya gangaro har ya zo kan kafada, har ya zo kan kafada. Sun ce jumma kuma wanda ya tsaya a wajen kunne. Wato ban taba ganin wanda ya gashin sai gangaro har kan kafadansa ba. Fi hullatin hamra, a cikin asin da asin wanda yake ja, ahsana min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kyau fiye da manzon Allah. Wato mutum mai gashi sannan yayi ado, riga da wando iri ɗaya, ya fito kyakkyawa, ban taɓa ganin irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai manzon Allah sallallahu bayan kyan da yake da shi kuma ya iya ado, mutum ne wanda ya iya ado sosai. To da haka ya ce to idan yayi ado fa ni ban taɓa ganin wanda ya ado wanda ya mar kyau irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san shi ma adon mutum mutum ne, wani dai sa kaya mai tsada yayi adon amma adon bai zai kyau ba, wani kuma in yayi sai kaga yayi masa kyau. Ya to ban taba ganin mai ado irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lahu sha'run yadribu mankibai, yana da gashi wanda wato yake dukan kafadansa, wato gashin sa yana gangarowa har kan kafada. Wannan ado ne kuma ba aibi ba ne a wancan lokacin. Amma a yanzu masu ba da fatawan ko za ka iya barin gashi har ya gangaro ko za ka iya yin kitso saboda manzon Allah sassama ya yi, suna mantawa da al'ada. Yawancin lokacin ba matsala ba ne, amma a yanzu inda mutum zai bar gashinsa har ya gangaro, ko balarabe ne ya gangaro har kan kafaɗansa, to abun aibanta, ana masa ganin ba mutumin kirki ba ne, ballantana kuma ya yi kitso. Saboda haka idan ya yi kitso zai zama abun aibi, saboda ba al'adarmu ba ne. Amma manzon sama ya yi kitso, so ba za ka zo kana cewa kitso sunna ba ne ko barin gashi ya gangaro har ka faɗa sunna ba ne, saboda al'adatu muhakkama, duk abin da yake na al'ada ne, al'ada tana hukunta shi. Saboda haka in mutanen banza ne suke kai, in kai za a ɗauke ka mutumin banza, kaga ka zo da mutuncinka. To wasu kuma malamai suna ba da wannan fatawan, wannan kuma kuskure ne. Ina ji na taɓa gaya muku, na hau jirgi da wani daga Kano zuwa, daga Abuja zuwa Kano.
Sai zamana yana da kitso a kansa, kuma ya sa irin gajeren wandon nan haka. Ya fito daga Turai ne, ina ji daga Germany yake ko Amerika, ban sani ba, Amerika ne. To da ya zo muna tafiya tare da shi, shi na ɗan gaba na, zan ɗaga jaka na in ɗora a saman jirgi, sai ya karɓi jakan sai ya ɗora, sai ya zama kusa da shi nake, siɗin mu ɗaya. To ban ce masa komai ba dai, alamansa dai ba mutumin kirki ba, tunda ya irin wannan shigan har da kitso ga kuma gajeren wando da ƴar ƙaramar riga. Shikenan sai yake tambaya na, ban ce masa komai ba, sai yake tambaya na me hukuncin yin kitso, yanzu mutum ya yi kitso. Na ce masa haramun ne. Sai ya ce to ai an ce manzon Allah sallallahu alaihi ya yi kitso. Na ce eh, ya yi a lokacin, ba ɗabi'a ce ta kafurai ba, musulmi suna yi. Amma a yanzu barin gashi ya gangaro ko a yi kitso ba ɗabi'a ce ta musulmi ba. Saboda haka duk inda aka ganka kuma ba za a ganka mutumin kirki ba, mutuncin ka zai zube. Shi kuma kiyaye mutunci yana daga cikin ad-daruratu sit, abubuwan da dole ka tsare shi, ka kiyaye mutuncinka, ka kiyaye mutuncin dan uwanka. Saboda haka wannan shigan taka ba shiga ne mai abun nan mai kyau ba. Sai ce ai ba koyaushe yake irin wannan ba. Na ce a ya nuna koyaushe kake yi, saboda yanzu ka ce za ka je wajen ƴan uwanka ne a Kano, kuma ka yi wannan shigan da ita za ka sauka a airport ka tafi wajen ƴan uwanka. Saboda haka ya ka nuna cewa baka damu da wannan shigan ba. Ya ce to ai shi an ce masa wai halal ne. Ya ce ba halal ba ne. Shikenan dai sai ya ɗauko wayansa sai ya dinga nuna min karatuttuka na wanda yake sauraro a can. Yana ta buɗewa, yana ta buɗewa. Ai shi yana sauraron kara, ya gane ni shi yasa ya ɗora min kana a sama. So sannan kuma yana bin hotunan sa wanda ya je aikin haji, gashi yana cikin ihrami, ga kayan Larabawa ya sa har da rawani da sauransu. Ya nuna mai sai ce to wannan dai duk da haka kai kuskure, kuma wannan shigan taka ba shigan mutunci ba ne. Shawaran da zan baka, kafin ka sauka ko in ka sauka ka cire jakanka ka sa, ka nemi riganka ta mutunci ka sa kafin ka shiga wajen ƴan uwanka. Amma kana zuwa mutumin banza da su ganka. To sai wasu suka ji muna ta hiran a baya, shine sai suka sa baki suka ce ai malam mun ɗauka tafiyar kuɗi ne ai. Mun ga ya ɗau jakar ka ya tsora a sama. Har muna cewa to malam kuma ina ya samu wannan? Da ka gani malam ne ya taimake ni muka yi ta wannan tattauna da ya yaɓa mini. To duka wannan wai shi ya samu fatawa ne saboda manzon sama yana barin gashi yana kitso, shi yasa. To ai ko a yanzu ko Larabawa mutanen kirkin su ba sa yin. Saboda haka ya kamata malamai masu wa'azi su dinga kula da irin wannan. Ba duk abin da ya faru a zamanin manzon Allah na al'ada ka ce za a tabbaka shi a nan. Saboda hadisin da ya ce faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum, duk mai kwaikwayon mutane yana cikin su. So na mara nasiha da ya ce kuma ya ɗauka. So wannan shine manzon sama yana barin gashi, amma ba wai kai ana nufin ka bar gashin kai dinga gangarowa har kafaɗanka ba. Sannan ba'idu ma bainal mankibai, yana da nisan tsakanin kafaɗu guda biyu kamar wa'incan hadisan, yana da faɗin kafaɗa. Lan yakun bil qasiri wala bil tawil, bai kasance gajere ba, wala bil tawil kuma ba dogo sosai ba, ai at-tawilul ba'in kenan. Saboda haka tsawon sa matsakaici ne, amma ba ka ce masa gajere ba, ba za ka ce masa dogo sosai ba ko don shi ma tsawon in yayi yawa sosai aibi ne, ko da a zamanin daɗin. To wannan hadisin shi ma Imam Muslim rawaito shi, ma'ana dai tsawon manzon sama daidai ne, gashinsa mai kyau ne, kuma halittansa daidai take, kuma yana barin gashi a lokacin da barin gashin ba aibi ba ne, amma yanzu kuma aibi ne. Shi yasa manzon sama ba a ruwaito ma yana kwalkwal ba kwata-kwata, sai a aikin haji ko umra ya aske kansa gaba ɗaya, sai umra ko aikin haji shi kuma ibada ne. Amma in ba haka ba barin gashin sa yake, sai dai yana ɗan rage shi in tsawon yayi yawa sosai. حديث نقب حدثنا محمد بن إسماعيل قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا المسعودي عن عثمان بن مسلم عن بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم بالطويل ولا بالقصير، شسن الكفين والقدمين، ضخم الرأس، ضخم القراديس، طويل المسربة، إذا مشى تكفأ تكفؤا كأنما ينحط من سبب، لم أر قبله ولا بعده مثله. وانا حديث إمام الترمذي رويتوشي، kuma hadisi ne ingantacce. Hadisin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Allah da shi kale ce Lam yakun an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi tawil, manzon sama ba dogo ne sosai ba, wala bil qasir, kuma ba gajere ba ne. Kun ga ana ta maimaitawa. To shine wancan muktasar na Sheikh Nasiruddin Albani, za a ciccire duk wa'inda aka maimaita din da sai karatun ya fi gudu, to amma ba mu same shi yadda ya kamata ba. Sannan shasanul kaffaini wal qadamai, mai kaurin tafin hannu ne, wal qadamaini da kuma wato dugadugai. Ba wai tafin hannunsa yan sirara ba ne, kuma kafafuwansa dugadugansa ba yan sirara ba ne, daidai suke. Zakhamur rasi, mai kaurin kai, mai babban kai, ba mai ɗan ƙaramin kai ba ne. Suka ce babban kai yana nuna basira da ƙwaƙwalwa. Idan mutum ya zama mai ɗan ƙaramin kai, to zai zama mai ƙaramin ƙwaƙwalwa ne, bai zai yi basira ba. Amma in kansa babba ne, to zai ɗauki abubuwa da yawa, memory ma zai zama babba kenan, tunda kan ya zama babba. Saboda haka kaga abin da ƙwaƙwalwar za ta ɗauka yana da yawa. Amma ya zama ɗan ƙarami, to memory ɗan ƙarami ne, zai cika da wuri. To shi yasa duk da an ce ba a ƙure ƙwaƙwalwa, amma akwai abin da ba ta iya ɗauka, akwai abin da take mantawa. Mun fahimta, amma ba a cewa da ya cika ba abin da zai shiga. To saboda haka maza su ma kansa babba ne, saboda ta ɗauki abubuwa da yawa. Sannan bakamul karadis, mai kaurin mahaɗan gabbai ne, inda gabban mutum suke haɗuwa ƙasusuwan, sannan to yana da kauri, duk siffa ne na kyau. Dawilul masrubati, mai tsawon gashin ƙirji ne, gashin da yake kama daga lamba ƙarshen wuya har zuwa cibiyar, shine gashin ƙirji. To nasa yana da tsawo, an ce shi ma ado ne, mutum ya zama yana da wannan gashin. To yana da wannan gashin kuma madaidaici ne, abin da mai tsawo ne wannan gashin. Amma ba ana nufin duka jikinsa gashi ba, za mu zo kan wannan. Iza masha takaffa, in zai tafiya yana tunkuɗa, yana ɗaga ƙafansa ya ajiye, wato irin tafiyan masu ƙarfi haka yake takaffu'an, irin tunkuɗa ka annama yanhaɗu min sababin, kamar yana gangarowa ne daga gangara, sababin shine gangara. Saboda haka yana tafiya ne da ƙarfi ƙarfi, wato ba irin tafiya mai sanda sanda da yake nuna yanga. Wannan tafiyan mata ne ko kuma tafiyan masu takama. Manzala sa sama baya irin wannan tafiyan. Sannan baya tafiya fuya fuya fuya, wato tafiya mai sauri sauri kamar wanda yake da taɓin hankali. Eh, domin ya zo a hadisi, duk da bai inganta ba, sur'atu sayri yuzhibu baha al-mu'min, wato gaggawan tafiya yana tafiyar da kurjinin mumini, fuya fuya fuya. To ba haka maza su ake ba. Tafiya a sanda sanda hankali kuma yana nuna takama, to shi kuma babu kyau, takama ba kyau da girman kai. Inna la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, ba a son mai takama. In kana tafiya kana kaman zaka tambayi ƙasa ko kana takama, to yana nuna kana da girman kai, sannan kuma mutane ba sa son ka. Wala tamshi fil ardi marahan, kar ka dinga tafiya kana takama. Farazdaq ne ke cewa wa kunna idza jabbaru sa'ara khaddahu darabnahu hatta tastaqima al akhadi'u. Mun kasance idan mai girman kai yana dagun kai, za mu bugi ƙeyansa har sai jijiyoyin wuyansa sun miƙe, saboda haushinsa da mutane suke ji. To manzo sama dai tafiyansa tafiya ne wanda in ka hango shi normal tafiya, ba wai tafiya wanda take tafiya ta al'ada, ba irin wanda take nuna girman kai ko takama ba, ko kuma mutum yana tafiya kamar ba zai tafi ba, kamar bai da wani ƙarfi. Wannan ba kaga alaman ba jarunta a tare da shi kenan. Sai ce lam ara qablahu, ban taba ganin kafin manzalar sa sama ba, wala ba'dahu, ko ba manzalar sa sama, mislahu, irinsa, sallallahu alaihi wasallam. Yace ban taba ganin mutum mai kyakkyawan halitta, mai dirin halitta, mai sura mai kyau irin manzalar sa sama ba, inji Sayyidina Ali. Shi ma na hadisin Tirmidhi ne rawaito shi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Saboda haka suran manzalar sa sama ko halittarsa halitta ne mai kyau, ba ta inda zaka aibanta shi. Hadisi na gaba, haddathana Ahmad ibn Abda al-Dabbi al-Basri wa Ali ibn Hujr wa Abu Ja'far Muhammad bin al-Husayn wa huwa ibn Abi Halima, wal ma'ana wahid. Kaman mutum uku ne suka rawaito hadisi, duk ma'anar ɗaya. Qalu, dukkan suka ce, qalu haddathana Isa bin Yunus عن عمر بن عبد الله مولى غفرة قال حدثني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال كان علي إذا وصف رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم بالطويل المبقت ولا بالقصير المتردد، وكان ربعة من القوم، لم يكن بالجعد القطد ولا بالسبط، كان جعدا رجلا، ولن يكن بالمطحم ولا بالمكلثم، وكان في وجهه تدوير، أبيض مشرب، أدعج العينين، أدهب الأشراف، جليل المشاس والكتد، أجرد ذو مسربة، شسن الكفين والقدمين، إذا مشى تقلأ كأنما ينحط في صبب، وإذا التفت التفت معا، بين كتفيه خاتم النبوة وهو خاتم النبيين، أجود الناس صدرا وأصدق الناس لهجة وألينهم عريكة وأكرمهم عشيرة، من رآه بديهة هابة ومن خالته معرفة أحبه، يقول ناعته: لم أر قبله ولا بعده مثله، صلى الله عليه وسلم. وانا حديث الشيخ ناصر الدين الألباني ضعف شيء إسناد ضعيف ne, amma dai ya taro siffofi da yawa. Hadisin daga Sayyidina Ali, ɗansa Muhammad bin Ali bin Abi Talib yake cewa Sayyidina Ali ya kasance idan yana siffanta manzala sa sama ƙala sai ce: lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tawili, manzon Allah sallallahu alaihi ba mai tsawo ba ne, al-mumaghat, mai manisancin tsawo, ko kace mai tsawo sosai, ba mai tsawo ba ne tsawo sosai, irin tsawo na muni, ba haka yake ba, dogo ne amma ba haka ce masa dogo sosai ba. Wala bil qasiri al mutaraddid, kuma ba gajere ba ne mai abun nan mai tsananin gajetta, wanda zaka zan shi dan ƙarami haka dan gajere, ba haka yake ba. Wa kana rab'atan min al qawm, ya kasance tsaka tsaki ne daga mutane. Kaga rab'an, rab'atan, marbu'an, duk ma'anansa ɗaya, wannan tsaka tsaki. Lam yakun bil ja'di, bai kasance mai dunkulallen gashi ba, alqatadi mai tsananin dunkulallen gashi, irin gashi ta murduwa ta murduwa haka. Wannan ba alaman gashin Laraba ba ne, amma akan samu daga cikin Laraba mai dan dunkulallen gashi. Wala bi sabdi, kuma ba mai miƙaƙƙen gashi ba ne, ba da dan tunƙura da wani dan abun nan kyalli kyalli. Kaga tunkura shi ma yana dan nade kaɗan kaɗan haka, to kyau ne zaka gani daga nesa. To ba irin miƙaƙƙe haka kamar wani roba ba. Kana ja'adan, wato ya kasance mai ɗan tunƙuruwa ne kaɗan, rajilan, ya siffanta ja'adan ɗin, rajilan mai ɗan tunƙuruwa kaɗan. Kaga abin nan kenan musannan qalil, ya ɗan tunƙuru ɗan kaɗan, amma ba irin mai nannaɗuwa nan, akwai ɗan tunƙura akwai nannaɗuwa, tunƙuruwa da zai zama wato ainihin mai ado. Walam yakun bil mudahhami wala bil mukalsam, bai kasance bil mudahham mai jiki sosai ba, mai jiki ba, wato kaman ka ce ba ƙato ba ne, ka san jikin yayi yawa shi kuma zai zama mai, zai zama aibi shi ma, zai zama nauyi. Sannan wala bil mukalsam, kuma ba mai kewayayyen fiska ba ne. Mukalsan shine wanda fiskansa ƙarama kuma ta zama da'ira, mai da'iran fiska, yar ƙarama amma ga abun a ɗan kewaye haka. A shi ba abun nan ba haka yake ba. Fiskan manzala sallama tana da tsawo, sannan kuma da ta yi tsawon ba wai ta miƙe tsawo ba ne. Shi yasa ya ce wa kana fi wajhi tadwirun, akwai kuma rawun ɗin a cikin fiskan nasa, amma ba rawun wanda zai zama kaman me za a ce ne, kaman ƙwallo ba. Tana da tsawo amma a tsawon kuma akwai rawun ɗin a ciki, tana kewaye. Saboda haka kenan siffa fiska dai mai kyau irin wanda ake buƙata. Abyadu, wato fari ne manzala sallama, sannan mushrabbu, wanda aka cuɗanya shi da ja, wato fari ne wanda yake cuɗanye da ja. Mun yi wannan karatun a can baya ko? Yawa, in ya zama fari fat aibi ne, in ya zama jajazur kuma kyan bai cika ba, sai ya cuɗa da fari. Saboda haka fari ne wanda yake cuɗanye da ja, shine asmar. Sannan ad'ajul ainain, mai baƙin ido ne, wato baƙin baƙin baƙi ne sosai, farin farin fari kenan, kaman hurul ini kenan. Saboda haka mai baƙin ido ne, ba wai irin in ka kalli ƙwayan idonsa kaga jaja jaja ba, kaga wasu haka idon su yake. Manzalar sa suna mai tsananin baƙin ido ne. Adhabul ashrafi, mai gashin Maƙettai ne, wato wannan mai gashin ido ne kai, wannan fatan idon, ƙarshen fatan idon nan, to yana da gashi. Domin in ba gashi akwai matsala ko? Zai zama ba zai iya kore maka wasu kura, kuma ba ado ma, ba ado. Ka sa akwai mutane kowa da irin halittarsa, wani bai da gashi sosai, wani ɗan kaɗan. Haka nan abin da ya shafi gira, wani bai da gashin gira, wani yana da shi. To sallallahu alaihi wasallam shi adahabu mai gashin al'ashfari, ƙarshen muƙettan ido ne, wato fatan ido na mai rufe abu, mai rufe idon nan. Jalilul mushafi wal kadidi, jalilul mushasi mai madaukakin kan kafaɗa ne, nan kan kafaɗan mutum, ƙarshen kafaɗan yana da, ba irin wanda ya zame nan, za ka ga wasu mutane kafaɗan su dai zame haka, idan sun sa riga za ka ga ya zamo haka, to wannan ba kyau ba ne, ya zama ya ɗagu, ba wai ɗaguwa kuma mai muni ba, daidai wa daida. To shine ma'anan jalilul mushafi. Wal katidi, da kuma matattaran kafaɗan, wannan ƙashin kafaɗa inda yake haɗuwa a bayan nan shine alkahil, inda in mutum zai ɗau buhu zai ɗora a sama. To me abin nan, me kaurin wannan wuri, ma'ana wannan wurin yana da girma, ba ɗan tsokekke ba ne. Ajradu, marar gashin jiki ne, illa sai abin da aka siffanta maka nan. Ba wai wanda duk jikinsa gashi, akwai irin wannan mutane duk jikin mutum gashi, za ka kamar tinkiya, ko ina jikinsa gashi kawai, ba inda babu gashi. Akwai wurare-wurare masu gashin kamar kirjinsa da sauransu, da wasu wurare wanda an faɗa. Shi yasa ana ya ce zu masrubatin, mabocin gashin ƙirji ne, amma ba duk jikinsa inda ka taɓa ya zama akwai gashi ba. In an ya zama haka shi ma zai zama aibi, don wasu har askewa suna yi, ƙafafuwa da ina ko ina akwai gashi kuma mai yawa, to sai ya zama kaman aibi. Malamai sun yi saɓani, mutum zai iya askewa ko bai zai iya. Imam Malik ya ce bai kamata mutum ya aske sauran gashin jikinsa idan ya yi muni sosai. Shasanul kaffaini, mai kaurin tafin hannu ne, wal qadamaini, da kuma wato dugadugai su ne ƙarshen ƙafa, kamar yadda a baya muka yi bayani. Idza masha, idan yana tafiya da ƙafa, abin nan taqalla'a, yana tunkuɗa, wato yana tafiya da abin nan da ƙarfi, yana tafiya da ƙarfi, ba irin tafiyan mata ko masu takama ba. Ka annama yanhaddu fi sababi, kai ka ce yana gangarowa ne a gangara, kamar wani gangara ne haka yake tafiyansa. Wa idhal tafata, idan ya juya, in ya waiwaya, iltafata ma'an, yana juya, yana waiwayawa ne gaba ɗaya. In yana tafiya, in zai waiwaya sai dai ya juya, amma ba haka ya kansa ba, domin wannan ɗin manyan mutane ba sa yin sa. Zai yana zudda kwarjini, kana tafiya kana waiwaye, kana tafiya kana waiwaye. To in wani yana ganin kiman ka sosai sai ya ga kiman tana raguwa, kana ɗan satan kallo kenan, kana ɗan satan kallo haka ka tafi. A in zai waiwaya sai waiwaya duka har da jikinsa, ko dama zai waiwaya ko hagu ko gaba ɗaya juya baya. Wannan haka manyan mutane ya kamata su, amma kana tafiya ka ɗan waiwaya ka tafi ka, to ko baka da gaskiya ne, wani sai ya ɗauka baka da gaskiya ne, akwai abin da kake tsoro. Ana gane mara gaskiya ta wannan hanya. Baina katifaihi khatamun nubuwa, wato in waiwayen yayi yawa kenan ko, amma in ɗan kaɗan ne ba matsala. Baina katifaihi, tsakanin kafaɗunsa guda biyu, khatamun nubuwa, akwai tambari na annabta. Wani abu haka kaman zobe an rubuta Muhammadu Rasulullah ko an rubuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tambari ne na annabta, gashi ne, ko suka ce gashi ne taro, za mu zo kan babi, akwai babinsa shi ma. To da haka an rubuta Rasulullahi, tambari na annabta a ta abin nan a tsakanin kafaɗunsa ta baya, wato sitamfin ne daga Allah subhanahu wataala cewa shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. In baka yadda baka duba, gashi yana rubuce a bayansa, sabai da yawa sun gan shi. Wa huwa khatamun nabiyyin, shi cikamakin annabawa ne. Babu wani annabi bayansa, shine na ƙarshe. Ajwadun nasi sadran, ajwadun nasi shine mafi kyawun mutane sadaran ƙirji, ba wanda yake da ƙirji mai kyau irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga sabai sun kare masa kallo saboda halittansa din daban ta musamman ce, shi yasa ake siffanta maka duk yanda yake. Wa asdaqun nasi lahaja, shine mafi gaskiyan mutane lahaja a harshe, ba wanda ya fi shi mai gaskiyar magana. In ya ce a'a haka ne, in ya ce i haka ne, babu wani abun nan, babu wani kamar yadda mai abun ne ya faɗa ko alburda ne Yake cewa nabiyuna al-amirun nahi fala ahadun abarru minhu fi qawli la wala na'imi. Babu wanda ya fi shi gaskiya wajen faɗan na'am ko kuma la, babu wanda ya fi shi. Shi annabin Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk abin da ya faɗa kawai haka yake, sai dai in bai inganta ya faɗe shi ba. In ya faɗa kawai dole ka sallama ka miƙa wuya. Saboda annabawan Allah ba sa ƙarya. Wa alyanuhum arika, wa alyanu shine mafi taushin su, arikatan sasanni, linul janibi kenan, kamar Larabawa suke cewa linul janibi shine taushin sasanni. To ana nufin ɗabi'a, ɗabi'ansa mai taushi ne, salisan ne, wato ba irin mai kaushin ɗabi'a ba ne da kai abu kaɗan zai tashi a kanka ko kuma zai fushi da kai kuma a'a, yana zama ya yi raha da mutanensa, yana da sauƙin kai. Tsohuwa za ta zo ta same ta ce zo zo, manzo sama ya kama binta har aje har ta je ta nuna me take son a mata, sannan kuma ya mata sallallahu alaihi wa sallam, saboda taushin wato ainihin ɗabi'ansa, taushin ɗabi'ansa. Sannan wa akramuhum ashira, shine mafi darajansu ko mafi girmansu ko darajansu dai ashira wajen ƙabila. Ƙabilansa ita ce ƙabilan da tafi kowace, ƙabilan da tafi kowace. Wannan ya kashe mana. Wato a cikin ƙabilu duka babu kaman ƙabilan Larabawa, ita ce ƙabilan da tafi kowace daraja. To a cikin Larabawan ko ba kaman Ƙuraishawa, ita tafi daraja, ko manzon sama ba Ƙuraishe ne, saboda haka ba Larabe ne ba Ƙuraishe. To in ka zo danginsa shi ma dangin Abdulmanaf, Banu Hashim, Banu Abdulmanaf, Banu Abdulmuttalib, haka dai duka manzon sama a ciki yake. Saboda haka daraja ne kan daraja. Wa badalil wujudi minka karimun min karimin aba'uhu kurama'u, in ji Busari a cikin Hamziya. Saboda haka manzon sama yana da salsala wanda take mai girma. Ina wuri ne? Wa man ra'ahu, wanda ya gan shi badihatan kwatson habahu, zai ji tsoronsa, wato zai masa kurjini. Irin kwatson baka shirya ba kawai kawai sai kai karo da manzon sama, sai ka ji wani kurjinin sa ya kama ka. Shine badihatan, ai fujuatan kenan, irin kwatson ɗin nan. To duk inda ka gan shi ba tare da ka shirya ba, to dole ka ji tsoronsa, sai ka ji wani tsoro ya kama ka saboda kurjinin sa. Wa man khaladahu, wanda ya mu'amala da shi kuwa ma'rifatan, a matsayin ya san shi yayi mu'amala da shi, ahabbahu, zai so shi. Wato farko in ka gan shi zaka ji tsoronsa, amma in kai mu'amala da shi ko zaka gane mai saukin kai ne, mai saukin mu'amala ne, sai ka ji ma kana son sa saboda kyakkyawan mu'amalansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi ba mai koran mutane ba ne, kamar yadda Allah ta'ala ya ce walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawli. Da ka kasance mai tsanani, mai yawan fushi, da mutanen ka da sun tarwatse sun barka. So duk wanda ga shi da jama'a to fushinsa mai sauƙi ne. Amma idan ghaliz, duk abin da ka faɗa zai ji kaman ka zage shi ne ko wani abu, ya yi fushi ya tashi yana ta abubuwa, to wannan fa mutane da yawa ba za su iya rayuwa da shi ba, za su iya rayuwa da shi ba. To manzon sama ba haka yake ba. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. So da rahmar Allah ne ka zama mai taushi a gare su, ba mai gautsi ba. Yaqulu na'ituhu, mai siffanta shi ya ce, annatu wal man'ud ko as-sifatu wal mawsuf. So da haka na'atahu ay wasafahu, na'ituhu mai siffanta shi, mai siffanta manzon sama ya ce lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu, ban taba ganin wani kafin manzon Allah sama ko bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mithlahu irinsa sallallahu alaihi wasallam. So kowa zai ce bai taba ganin irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, haka ne, halittansa ta musamman ne. To qala Abu Isa rahimahullah, Abu Isa ya fahimci akwai kalmomi masu wahala. Imam Tirmidhi ya fahimci akwai kalmomi masu wahala a wannan bait, a wannan hadisi, to zai fassara mana shi. Zan fassara a gurguje, amma duk mun fassara a baya. Abu Isa ya ce samitu Aba Ja'farin Muhammad bin Hussein, na ji Abu Ja'far Muhammad bin Hussein yaqulu, yana cewa samitu al-Asma'i, na ji Asma'i yaqulu fi tafsiri sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa a fassaran siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko bayani na siffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa al-mumaghad adh-dhahibu tulan, wanda ya tafi wajen tsawo, yayi nisa a wajen tsawo, shi ne mubaqqat. To manzo Allah ba haka yake ba. Kala ya ce wa samitu arabiyan, na ji wani mutumin ƙauye ya kulu, yana cewa fi kalami, a cikin maganarsa, tamaghada fi nashabatihi, ya miƙe a wajen harba kibiyansa.
Ai maddaha, ai ya miƙe ta maddan shadidan, wato miƙewa wanda yake mai tsanani. Annushaba shine kifiya, kibiya a nan yana nufin ya ja tsirkiyan bakansa sosai kafin ya harba kibiya. To wannan shine fassaran al-mubaghad da ya ce balarabin ƙauye, saboda mutanen ƙauye su ne wanda ba a jirkita yaren su. Saboda haka in ka je ƙauye za ka samu larabci tan abin nan mai kyau, tacicce, wani Faransanci bai shige shi ba ko turanci ko wani abu daban. Saboda haka ya ce to ga abin da larabawan ƙauye, shi yasa idan ana neman fassaran kalmomi akan shiga ƙauye, irin su Abu Hayyan sun shiga ƙauye sosai kafin wato su tabbatar da wasu ƙa'idodi na nahawu da kuma fassaran wasu kalmomi. Da Ubangiji ta ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ardi, godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Sai na Umar ya ce wallahi ban san ma'anan fatir ba sannan na je wani ƙauye wasu mutane biyu suna rikici. Ɗayan ya ce na akan rijiya, ɗayan ya ce rijiyan tasa ne, ɗayan kuma yana cewa ana lazi faɗartuha. Sai abin nan sai ya gane ana lazi faɗartuha, ni na ƙirƙire ta, ni na tona ta tun asali. Wannan kuma gyara ya zo ya yi bayan ta riga ta ɗan fara cikewa, ya zo ya gyara, sai ya ce ai rijiyan tasa ne. To sai a nan ne ya gane me ma'anan faɗara. Faɗara shine ƙirƙiran abu bayan babu shi. Fatiri samawati, Allah shi ƙirƙiro sammai da ƙasai, babu wanda ya taɓa yin irin su ballantana ya kwaikwaye shi. Amma galibin kamfanonin motoci wasu ne suka yi sai su dinga kwaikwaya, sai su ɗan canja kawai, a ɗan canja wani abu haka don kar ta zama 100% irin wancan kamfani. So mutanen ƙauye su suka san harshe sosai. Ko yanzu in kana neman tattagaryan Hausa sai ka je ƙauyuka wanda ba a cuɗanya ta da wasu yaruka ba, ko Fulatanci, ka je ƙauye komi ka ji ana faɗansa da Fulatancinsa. Sai ce wal mutaraddid ad-dakhilu ba'dahu fi ba'din qisran, da aka ce ba gajere ba ne mutaraddid mai tsananin gajetta, sai aka ce shine wanda al mutaraddid wanda shashin sa ya shiga cikin shashi wajen gajetta, wato kaman gabansa wasu na shiga cikin wasu, yayi ƙasa da yawa. To ba haka yake ba. Wa amma al-qatadu fashadidu al-ju'uda, wanda yake da tsananin tonkwara. War rajulu alladhi fi sharihi juhuna, wanda gashin sa akwai tonkwara, ai tasannin qalilin, ai dan tonkwara dan kadan, shine al-in'idaf. Wa amma al-mudahham falbadinu, shine mai jiki, al-kathiru lahmi, mai yawan nama. Manzala ba haka yake ba, ba mai yawan nama ba ne, mai yawan jiki ba ne. Ka san jikin in ya zama mai yawan nama kuma za ka ga yana rawa ma, ko mutum yana tafiya jikinsa yana rawa. Wal mukalsamu ya ce al mudawwarul wajhi, wanda yake mai kewayayyen fiska, kuma wanda yake ghayatu tadawwur, wanda ya kai matuƙa wajen kewayewa, dan fiskan ƙarami kuma a kewaye yayi da'ira haka. To tadwir kuma shine nau'un min tadwir, ma'arka da aka ce fi wajhi tadwirun ana nufi akwai wani nau'i na dan kewayo a fiskansa, amma ba kuri yake ba. Wal mushrabu allazi fi bayadi humra, wanda a cikin farinsa akwai ja. Al ad'aju ash-shadidu sawadil aini, mai tsananin bakin ido. Al ahdabu at-tawilul ashfar, mai tsawon gashin ƙarshen ido, abin nan fatan ido. So da haka abin nan al-ashfar shine al-juhun kenan, ko atraful juhun, gefen abin nan din ido. Sai al-mushaz da bai fassara shi ba shine ru'usul manakib, wato kan ainihin kafada. Asalin al-hudub shine wannan gashi na ƙarshen fatan idon nan, shine al-hudub. Al-katidu sai ce mujtama'ul katifaini, inda kafadu biyu suke haɗuwa, wa huwa al-kahil, shine kahil nan ƙarshen tsakiyan kenan inda suke haɗuwa, nan ne ake ɗora abin nan, ɗora kaya a kansa. Ajarat kuma shine allazi laysa ala jami'i badni sha, wanda ba za a ce duk jikinsa akwai gashi ba. Asalin ajarat wanda yake ba komai a jikinsa, ma'ana babu gashi a jikinsa, kishiyan al'ashar. Wal masrabatu shine huwa sharu daqiq allazi ka'annahu qadibun min as-sadri ila as-surra, shine gashi siriri allazi wanda ka'annahu qadibun, kai ka ce wani dan itace ne ko dan sille ko kuma ka ce dan tsumagu, min as-sadri daga ƙirji, ila surra zuwa ga wato ainihin cibiya. Ma'ana na nufin dai kawai gashi siriri wanda yake a ƙirji. Wa shasnu al-ghalizu, mai kauri, min al-kaffaini wal qadamai, daga tafin hannu da dugadugai. At-taqallu'u shine ya ce an yamshi bi quwwa, mutum ya dinga tafiya da ƙarfi. Was sababu al-hudur shine gangara. Taqulu in hadarna fi sabubin wa sabab, mun gangara daga wata gangara. Sabubin jam'u sabab, gangara. Wa qawlu jalil mushasi ay yuridu ru'usul manakib, wato yana nufin wato abun nan mushasi din shine kan Wato kafada nan kan kafadan ke. Wal ishratu kuma as-suhba, duk da babu kalmar al-ishra a wannan hadisin, as-suhba shine abokantaka, don ashira ne mu ko shine kabila. To amma akwai riwayan suhba a ishra din ne, kasirul ishra. Saboda haka mai yawan mu'amala ne, ko kuma akramuhum ishra, shi yafi su darajan wato mu'amala. Saboda haka shi yasa a nan ya kawo kalmar suba. Al ashira kuma kabila ake nufi. Wa anzir ashirataka al aqrabi. Wal ashiru kuma as-sahib, bi'sa akhul ashir, aka ya zo a hadisi, tir da abokin mu'amala. Al ashir shine abokin mu'amala. Ya zo a hadisi yakfurna al ashir, mata suna buturcewa mazajen su, ashir abokin rayuwansu kenan. Wal badihatu kuma al mufaja'a, shine abu kwatsam. Yuqalu badahtuhu bi amrin ay fajatuhu, na mamaye shi da wani al'amari, bai zata zan zo da al'amarin ba, na zo da shi. Hadisi na gaba. حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا جميع بن عمير بن عبد الرحمن العجلي إملاء علينا من كتابه قال أخبرني رجل من بني تميم من ولد أبي هالة زوج خديجة يكنى أبا عبد الله عن ابن لأبي هالة عن الحسن بن علي رضي الله عنهما قال سألت خالي هند بن أبي هالة وكان وصافا عن حلية رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا أشتهي أن يصف لي منها شيئا أتعلق به فقال. Ba sai mun karanta, yana da tsawon. Yana cewa haddasana Sufyan bin Waqi qala haddasana Jumai'u bin Umair bin Abdurrahman al-Ijli, sai ce imla'an alaina min kitabi, ya mana imla'i ne daga littafinsa, wato hadisan da ya rubuta. Ka san wasu rubuta hadisan suke, ba wai haddacewa ba. To sai kuma ka littafin yana karanta maka, wani kuma zai haddace kuma ya rubuta gaba ɗaya. To shine ya ce akhbarani rajulun, wani mutum ya ba labari, min bani tamimin, ka gyara, ba min bani tamilin ba, min bani tamimin, ka gyara, daga bani tamimin sunan kabila ne ko. Idza ghadibat alayka banu tamimin wajadta an-nasa kullahum ghidaba, idan banu tamim suka fushi da kai to kowa ma zai fushi da kai, inji wani mawaki. Kuskure ne na rubutu aka ce tamili. Min wuldi Abi Hala, daga ƴaƴan Abi Hala. Wuldun jam'u waladin ne, ismu jam'in ne, walad kuma da. Abi Halan nan, Abu Halan nan shine zauji Khadija, mijin Khadija tun zamanin jahiliya kafin manzo Allah sallallahu ya aure ta. Yukuna Aba Abdullah, ana masa alkunya da Aba Abdullah. Animnin daga wani dali Abi Hala, daga Abi Hala. To kaga wannan dan ba a san waye ba ne, shine raunana wannan riwayan kuma. Hadisi ya zama da'ifi, majhul ne. Anil Hasani bin Ali radiyallahu anhuma qala, Hasan dan Aliyu ya ce sa'altu khali, na tambayi kawuna, na tambayi kawuna Hindamna Abi Hala, Hindu dan Abi Hala. To kaga Hindu ana gaya wa mace, ana gaya wa namiji kenan ko? Tunda ya ce khali kawuna, kuma da aka ce Hinda aka ce ibna, ba a ce binti ba ko? So da aka Hindu mace, Hindu kuma namiji. Anan namiji ne, amma akwai Hindu matar Abi Sufyan, kaga wannan mace ne. To mu ma muna da irin wannan ko? Akwai Dalhatu, ba Dalhatu ba, akwai Yelwa, Yelwa namiji kuma Yelwa shi ma mace. Akwai wani banda wannan? Akwai Talatu, Talatu na mace kuma Talatu namiji ana faɗa tabbas, amma bi faɗa namiji a matsayin ai mace a matsayin Talatu. So kaga akwai irin wannan. So da haka Hindu ba wai ana nufin mace kawai, ana sawa namiji ma. Yace wa kana wasafan, ya kasance mai yawan siffantawa ne an hilyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhilya asalin sa ado, amma yana zuwa da ma'anar siffa. Za a ce kana ya tahalla bi makarimi sallallahu, yana siffantuwa da kyawawan siffofi, yana ado da su. Sai ce wa ana ashtahi, ni ina sha'awan an ya sifa li min ha shay'an, ya siffanta mini wani abu daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ta'allaqu bihi, da zan rataye da shi, ma'ana da zan riƙe shi. Faqala, sai ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakaman mufakhama yatala'alu wajhuhu tala'alu al-qamari lailatal badri. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fakhaman, manzon sallallahu ya kasance babban mutum ne. Ban in ka gan shi kaga babban mutum, ko kai waye ne zaka ga girman sa. Sannan mufakhama abun girmamawa ne a cikin ƙirji, dole mutum ya girmama shi, ko da bai yi ma da shi ba dai ya san babban mutum ne ko. An ce wani ya littafi, wani kirista ne littafi, suna littafin Uzama'ul Alam, manyan mutane da aka yi a duniya.
To mutum na farko da ya fara faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Saboda haka mutum ne babba. Daga naka samu faham din, daga naka samu fahama, fahamatur ra'is. Na sa girmama shugaba ya ce fahamatar ra'is, ma'ana ya babban shugaba. Ya tala'alau wajhuhu, fiskansa tana kyalli, tala'alu alqamar, tana haske, tala'alu alqamari, irin hasken wata lailatul badari, dan daren 14 ko daren 14. Wato fiskansa tana haske kamar yadda wata yake haske. Suka ce idan abun farin ciki ya same shi yana murmushi, fiskansa tana zama kamar rana, tafi ma watan ma haske. Sallallahu alaihi wasallam. Atwala min almarbu'i, ya fi tsawo min almarbu'i fiye da tsaka-tsaki. Kaga ba mun ce ba can ita ce wannan raf'an ba, tsaka-tsaki ne, ba dogo ba gajere ba, to ya fi tsaka-tsakin tsawo. Kaga wa huwa ila tuli aqrabu kenan, ya fi kusa da mai tsawo dogo. So daga ba ka ce masa, in ka ce dogo ba kai kuskure ba, amma ba dogo sosai ba, amma in ka ce gajere kai kuskure. Wa aqsara min al-mushazzabi, kuma mafi gaje ya shine mafi gajetta daga dogo sosai. Mushazzab shine tallman kenan, dogo sosai. Sun ce mushazzab daga itacen dibino ne. Dibino dogon aka zo aka sharɓe shi, a tashrif shine sharɓewa, aka ciccire reshe reshe reshen, kaga za ka ga ya ƙara maka tsawo. To shine dogon mutum sai aka ce mushazzab, kamar dibino kenan. To shi a ba bai kai wannan tsawo ba, don tsawon yayi yawa ko? Tsawon yayi yawa, kana wuce hanya kana hango cikin gidajen mutane. Tsawon yayi yawa. Azim alhamati, mai babban kai ne. Hama shine kai. So ma'ana mai basira ne, shine ma'anar da kamar yadda muka faɗa da yana da ƙwaƙwalwa sosai, yana da basira. Sallallahu alaihi wasallam. So da haka kanka ya zama ƙato, to wannan ba matsala ba ne. Ba amma fa kar ya wuce gona da iri kuma shi ma yana zama muni, mai babban kai daidai, ba ɗan ƙarami abin nan ƙarami sosai ba. Ƙarami sosai abin nan zai nuna ƙwaƙwalwan ƙarama ce. Radilar sha'ari, mai taushin, wato mai ɗan nan naɗaɗɗen gashi mai taushi, mun yi shi a baya. Inin faraqat aqiqatuhu faraqa, inin faraqat aqiqatuhu, idan gashinsa ya rabu, dogon gashinsa mai tafowa har kunnen nan, idan ya rabu faraka sai ya raba shi, wa illa fala, in ko ba haka ba to bai zai raba shi ba. Wato gashin da yake mamaye kansa na gaba wanda yake zuwa har kunninsa har kafaɗansa nan, in zai iya rabuwa cikin sauƙi sai ya raba shi haka biyu, sai dawo gefe da gefe. Amma in kuma yana da wahalar rabuwa sai ya ƙyale shi kawai. Yaushe ne yake da sauƙin rabuwa? Kamar idan ya yi wanka, in ka jiƙa gashin ka kaga ya fi sauƙin tacewa ma ko ribawa. To gashin su ɗin na Larabawa dogo sai ya riba shi haka. In ya ƙi rabuwa kuma sai ya ƙyale shi kawai, ba zai wahalar da kansa ya ta tsinka gashin sa ba. Mun fahimta? Yace yujawizu sha'ruhu shahmata udhunayhi, gashinsa yana ƙetare ƙarshen kunnensa, naman ƙarshen kunnensa, idza waffarahu, in ya dunkule shi, in ya haɗa shi wuri ɗaya, to yana wuce ainihin abun nan ɗin kunnensa. To kaga in ya baje shi kuma sai ya zo har kan kafaɗa kenan, tunda in ya dunkule shi ma yana wuce kunnensa, ƙarshen kunnensa. A zaharar launi, mai farin launi ne tare da ja, kaman fure, haka za ka ga launinsa mai kyau. Wasi aljabini, mai yalwan goshi ne, shi ma siffa ne mai kyau, ba mai ɗan dunkulallen goshi ba. A zajjal hawajibi, mai tunƙurarren abun nan, mai wani sunan abu, gira. Wato giransa ba a miƙe haka yake ba, ya ɗan lanƙwashe haka, shine gira mai kyau, yayi kaman baka, muƙawwas kenan. So da haka mai tunƙurarren gira ne, ba wai miƙaƙƙe haka ba, za a gan shi ɗan kaɗan a miƙe haka, a'a, nasa a tunƙure yake, shine a zajjal hawaji. Sawabi ga kuma mai cikakken gashi, wato gashinsa wanda yake mai abin nan mai kyau, min gairi ƙaranin, ba wanda yake dunkule ba kuma. Eh, wani bai da gashi sosai a giransa, kaka wanda ma na sani wanda bai da shi ma kwata-kwata, amma mutum ɗaya ne ni na taɓa gani wanda bai da gashin gira haka kawai, akwai alaman abin nan wurin amma ba gashi kwata-kwata, kaga babu ado a nan, ko kuma gashin ɗan kaɗan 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 kake ganin sa. A yana da wato ainihin gashin wanda yake mai abin nan mai yawa, gashinsa mai yawa ne. So kaga idan Gashin ya zama mai yawa to yafi ado, amma kar ya zama kuma a dunkule, shine min gairi qarani, ba wanda yake dunkule ba bai da kyau ba. Shi yasa gashin giranka yana da yawa ma zaka dan tsetsefe shi haka sai ya kunta, to sai ya zama ado. Sai ce bainahuma irqun, a tsakanin giransa guda biyun nan akwai jijiya, yudirruhu al-ghadab, wanda fushi yake bubbugo da shi, in yayi fushi wannan jijiyan sai ta tashi ta tsakanin idonsa guda biyu. A kanal irnin, mai mawadacin zozon hanci, wannan hancin nasa yana da girma, yana da tsawo, kun gane karan hanci kenan go. To wannan karan hancin nasa yana da girma kuma yana da tsini, wato yana da tsini irin dai hancin Larabawa, ba wanda zai girma ya je faɗi a sama ba, a mai tsini. Sai aka ce, ya ce lahu nurun ya'alu, akwai haske wanda yake ɗaukakan wannan hancin nasa, za a gan shi yana ƙyalli. Ya sabuhu man lam yata'ammalhu ashamma, wanda bai lura da shi ba zai iya ɗaukan ashamma mai kauri ne ta sama, kuma ba haka ba ne, mai tsini ne, mai tsini ne, yana ƙyalli ne kawai, sai ƙyallin ya dinga ɗaukan idonka. Sallallahu alaihi wasallam. Kassal lihiyati, mai kaurin gemu ne, ba ɗan ƙaramin gemu ba, mai kauri, ado ne gemu. Salal khaddaini, mai sauƙin kundukuki, kumatunsa wannan ba mai kumatu ba ne kenan, dirarre ne haka, shine ma'anar sahal, wato wanda yake babu irin, bara dai ka ce masa wani mai kumatu ba misali, daidai wa daida yake, ba mai kauri ba kumatu. Sannan bali alfami, mai yalwan baki ne, ba dan tsukukun baki ba. Suka ce yalwan baki yana nuna fasaha, in ya zo yin magana zaka ga maganarsa tana fita da fasaha, saboda yana da yalwan baki zai iya harhaɗa kalmomi yadda yake so. Haka manzalarsa suma yake. Mufallajul asnani, mai mararraban haƙwara ne, ba irin haƙwara ɗaya kan ɗaya ba, ba makarunul asnani ba ne ɗaya kan ɗaya, yana da wishirya. Kaga shine ɗan tsakanin wa'annan haƙori na gaban akwai ɗan wani tazara, ɗan alawus a tsakanin su, shine wishirya. Haka manzala sallallahu alaihi yake. Daqiqal masrubati, mai siririn gashin ƙirji ne, ka anna unuqahu, kai ka ce wato wuyansa jidu dumyatin, wato abin nan wuya ne na haƙorin giwa, wato da suna yin haƙorin da haƙorin giwa sai su yi wuya, su Larabawa suna yin kaman gunki haka ko mutum mutum da shi haka. To kai ka ce irin wannan wuya ne fi safa'il fidda, wanda yake cikin garan garan azurfa, wato daidai wuyan yake kuma yana cikin yana gare gare kamar yadda azurfa take killi, haka yake killi. Mu'tadil al khalqi, ya ce kai manzo sama mai daidaiton halitta ne, daidai halittarsa sai komai nasa daidai ne, ba inda ya zarce. Komi ka ɗauki kunnuwansa da idanunsa da hannayensa da ƙafa, komi nasa abin da ake buƙata haka yake, da yatsun hannunsa da sauransu. Yace badinun, mai ɗan jiki ne, ba jiki sosai ba, don mun kore cewa shi ba mai ƙiba ba ne, amma ba za ka ce masa ɗan siriri haka mutum yana tafiya shengel shengel ba. Mutamasikun, mai kamimmin naman jiki ne, ba irin wanda za a ga fatansa falau falau in yana tafiya jikinsa yana falau falau yana ɗan karkatuwa haka ba, a'a, ba irin wannan jikin, jikinsa a haɗe yake, saboda haka yana tafiya ba za ka ga namansa yana naman jikinsa yana rawa ba. Sawa albadani was sadari, mai madaidaicin ciki ne da ƙirji, baɗan wa sadruhu sawa, da kirjinsa da cikinsa daidai, bai da tumbi kenan ko? Allah ka raba mu da tumbi. Kaga aibi ne kenan ko? Sai mutum ya rage cin abinci ne ko ya zai ji? Ka daina cin abinci kana kwanciya. Eh, maza su bai da tumbi, daidai kawai sumul. Daga ƙirjin in ka ɗebo daidai yake da cikinsa. Aridar sadari, mai mayalwacin ƙirji ne. Kirjinsa wato ba abin nan ba ɗan ƙarami ba ne. Shi ma yana nuna akwai abubuwa da ke cikin ƙirjin ko? Eh, wani sito ne zai ɗauki abubuwa wanda suke masu yawa. Ba'ida ma baina almankibai, wanda yana ta tsaida ni ne. Ba'ida ma baina almankibai, mai abun nan, mai nisan tsakanin kafaɗu ne, wannan maimaici ne. Zakamal kharadisi, mai kaurin wato gabbai ne, ƙarshen ƙashi. Anwaral mutajarrid, wato mai hasken inda babu gashi a jikinsa ne, shine mutajarrid. Mausula, mai sajajjen ma bainal labbati, abinda tsakanin labba shine wannan rami na ƙarshen wuya, wasurrati da kuma wato ainihin abun nan cibiyansa, bisharin da gashi ya jari Da yake gudana kalkhadi kaman zare, wato gashin da ke tsakanin ƙarshen wuyansa, ƙirjinsa kenan, zuwa cibiyansa, kamar wani zane aka yi nazari. Ariyarsa da yaini mai matsiraicin mama ne, nononsa babu gashi a kai, ba gashi akan mamansa. Wal baɗani, da kuma cikinsa ma babu gashi, mimma siwa zalika, daga abin da ke wani wannan, iya wanda muka faɗan nan ne gashi a jikinsa. Shi san alkaffain wal qadamaini, mai kaurin tafin hannu ne da yatsu da kuma ainihin dugadugai. Sa'il al atrafi, mai ainihin dogaye ko madaukakin, mai dogayen abin nan atraf, yatsun hannu da yatsun kafa, ba ƴan dunkulallu ba. Aw qala sha'il al atrafi, mai madaukaka, wato masu dan tudu kaɗan haka, wato yatsu dai wanda suke da kagan su kaga yatsu masu kyau. Khumsanil akhmasaini, mai manisancin matsonkwaran takalmi. A kafan mutum a tsakiyan akwai wani abu wanda baya taba takalmi, baya taba ƙasa, haka ake son kafan mutum ta zama. To shi akwai dan wannan kuma yana da dan tudu, gashi ka taka amma wannan ta cikin tafin kafan ka tsakiyan nan baya taba takalmin ka, baya taba kafan ka. Akwai wanda kafansa zaka ga in ya taka ko ina ya taba ƙasa, to ba haka ake so ba. Mun suma ba abin nan ba ne. Mun tsallake me? Ash'arar zira'aini, ta ai masu kyamarar nan ne suka sa na tsallake. Ash'arar zira'aini, mai gashin zira'i ne nan wurin zira'in, sannan akwai gashi, amma ba wai gashi mai yawa ba. Wal mankibaini, da kafada, wa ali sadar, da saman ƙirji. Dawilar zandaini, mai tsawon zira'i ne inda ba naman nan sosai nan tsakanin nan wuri mai nama da kuma ƙarshen ku'insa yana da tsawo. Rahabar rahati, mai faɗin tafin hannu ne, ba ɗan ƙaramin tafin hannu ba. To sai wannan shi sanar kaffaini wal qadamaini sa'il al atrafi aw qala sha'il al atrafi khumsan al aqmasain. Sai ya ce masihal qadamaini, mai kyalli kyallin wato ainihin dugadugai ne, mai shafaffen dugadugai, ma'ana saman duddugen sa ɗin nan daidai yake, ba wani wuri ne nan da rami nan da tudu nan, a'a daidai yake, shine yana kyalli kuma in ka zuba ruwa ruwan zai gangara. Shi yasa a nan ya ce me yambu anhum alma, ruwa yana gangarowa ko yana nisanta daga gare su. Kana zuba ruwa, ruwa zai gangara, ba wai yana flat ba ne haka inda ruwa zai iya zama. Iza zala, in ya gushe, ma'anan ya tafiya kenan, zala qal'an, to yana tafiya ne da ƙarfi, ba wai kaman mutum ba zai yi ba. Ya khatu takaffuyan, yana taku takaffuyan kaman da ƙarfi da tunkuɗa, kaman takaffu'an ne, ba bambanci da takaffuyan da takaffu'an. Wa yamshi haunan, yana tafiya kuma a hankali, ba fuya fuya ba, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa ibadur rahmani alladhina yamshuna alal ardi haunan. So da haka ba irin fuya fuya ba, a daidai tafiya a hankali, sallallahu alaihi wasallam. Zari'al mishiyati, mai nisan tafiya ne, ma'ana in ya daga kafansa, in zai sake, in zai daga kafan da ta tafi da nisa, wato khutuwa tsakanin kafa da kafa yana da nisa, kaga tafiyan za ta yi sauri kenan, ba a hankali a hankali da ka daga wannan ka sata kusa da wannan, a'a da nesa yake sata. Iza masha, in yana tafiya, ka annama yan hadu min sababin, wa yana gangarowa daga gangara. Wa izal tafata iltafata jami'an, in zai juya yana waiwayawa, yana waiwayawa gaba ɗaya ne, kamar yadda ɗazu muka faɗa. Kafi tarafi, mai makaskancin gani ne, mai kaskantar da ganinsa ne, wato in yana tafiya idonsa yana ƙasa. Nazaruhu ila al-ardi, kallonsa zuwa ƙasa, aksaru min nazari ila sama, yafi kallonsa zuwa ga sama. Wannan tafiya ne na manyan mutane, ba ka dinga leƙa can ka leƙa can kana, a'a, kawai kana tafiya a ƙasa, in ta kama ka kalla ka kalla, amma in ba haka ba, wai za marru bil lagawi marru kira. Shine tafiya ta daraja, ba kallace kallace ba, abin da ya kama ka kalla ka kalla, amma ba kana tafiya ka leƙa nan ka hango wancan ka duka nan, ka zo wucewa ƙofar gidan mutane sai ka leƙa ta ƙofar gidan ka ga me a cikin gidan. Duka wannan ba tafiya ce ta mutunci ba. Manzon sama kallon sa ƙasa yafi kallon sa sama ko kuma gefe da gefe. Ai mun ce ma baya waiwayawa ko ka kalli nan gefe ka kalli nan, a in ta kama sai ya juya gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Yace jullu nazarihi almulahaza, mafi yawan kallonsa harara ne, ba wai kura ido haka, ba zai kura maka ido haka har ku haɗa ido ba, sai dan yi haka sai dan kau da kansa, in zai kalli abu sai kau da kai. Amma ka kura abu ido har mutum ya fahimci cewa kana kallon sa fa, to kaga sai dan ma sha shakka a cikin lamarinka. Ya suqu ashabahu, yana koro sahabbansa ne yana tafiya, ma'ana sun yana sa su a gaba, shi yana baya, sai ba wani tuta ya wuce gaba, su kuma suna, shi kuma yana baya, ya duba nan ya duba nan, yana hango kowa. Me yasa? Saboda wanda yake buƙatan tarbiya tarbiyantar da shi, wanda tafiyansa ba mai kyau ba, ko ya zunguri wannan ya tsokani wannan, duk yana hangowa. Wanda yake tafiya kuya kuya ko wanda bai da tsari, duk manzo sama zai gani, Kai baka da tsari, ka gyara tafiyanka, kai ka koma nan, kai kaza, duk a nan zai iya gane halayen mutane. Amma in yayi gaba, sauran na yiwowa baya, to kaga bare san me yake faruwa baya ba. Sannan kuma idan kai ne shugaban tafiya, ka miƙe kawai kana tafiya baka waya ko baka zama a baya, to ai wani za a iya barin sa a baya ba a san an bar shi ba. Amma in yana baya, duk wanda ya samu dan matsala ko ya ji rauni ko ya kasa tafiya ko ya faɗi, manzon sama zai gan shi, za a dakatar da wato ayarin a ce a tsaya. Wa yabda'u man laqiyahu bis salam, yana farawa wanda ya haɗu da shi da sallama. Wannan kwa kyakkyawan ɗabi'a ne, ko yaro ƙarami ne zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah, in babba ne ma assalamu alaikum wa rahmatullah. Saboda haka wanda ya fara yin sallama ya fi akan wanda sai da ya jira aka masa sallama. Saboda haka tawazu'u ne, kankan da kai ne na manzon Allah sallallahu alaihi, kuma haƙƙin musulmi akan musulmi, wa idza laqitahu fasallim alai, in ka zo da shi ka masa sallama, in ya riga ka kuma shikenan ya ɗauki falalan farawan, kai kuma sai ka amsa masa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.